الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa waja'alu lillahi mimma bara'a min al-harth wal an'ami nasiba. Su mutanen Makka bayan duk irin abin da aka ga musu na gaskiya da aka gaya musu da abin da yake dilala da zuwa ga wahadaniyar Ubangiji, to sai kuma suka sanya waja'alu, sai suka sanya nasibar rabu mimma zara'a min al-harsi, daga abin da Allah ne ya halicce shi min al-harsi na 'ya'yan noma, su ne kayan noma, kayan abinci, wal an'ami da kuma dabbobi na ni'ima. To sai suka sanya rabo daga cikinsu, suka sanya Allah yana da wani rabo daga ciki, yusarrifunahu ila dayfan. Abinda suke yi sai su sanya wani rabo daga cikin kayan abincinsu ko dabbobi, su ce wai wannan wai rabo ne wai na Allah ne, saboda haka wannan shi za a ba wa baƙi, shi za a ba wa miskinai. Wali shuraka'ihim nasiban, haka nan sai suka sanya kuma wani rabo suka ware shi, wannan kuma na abubuwan da suka tara su ne da Ubangiji, kamar su gumakansu. Yusarrifunahu ila sadanatiha, shi kuma wannan wanda suke bawa su ne masu tsaron gumakan nasu, su abokan tarayar tasu ga Ubangiji, su suke ba wannan waye na gumaka ne. Faqalu hadha lillahi bi za'amihim wa hadha li shuraka'ina, sai su ce wannan rabon mun ware shi na Allah ne, wannan kuma na abubuwan da suka tara su ne da Ubangiji, ma'ana iyayen gijinsu. Fakanu izar saqata min nasibillahi shay'un min nasibiha iltaqatuhu. Idan wani abu wanda suka ware shi a cikin raya wata suka ce wannan rabon Allah ne, wani abu ya faɗi daga ciki, to shikenan sai su ɗauke wannan abin sai su rantsar da shi cikin rabon gumakansu. Aw fi nasibiha shay'un min nasibihi tarakuhu. Amma in wani abu ya faɗi, ya faɗa cikin rabon iyayen gijin nasu, su wayannan gumakan nasu, wannan sai su bashi. Sai suka ce wai ai inna Allaha ganiyun an hadha, sai su ce Allah ya wadata gabarin wannan, saboda haka wanda suka fi cancanta a bawa su ne wayannan wato abubuwan da suka tara su da Ubangiji din. Fama kana li shuraka'ihim fala yasul ila Allah, sai su ce wai abin da ya zamo na wannan abubuwan da suka tara su ne da Ubangiji, to ba zai sadi zuwa ga Allah ba. Wa ma kana lillahi fa huwa yusul ila shuraka'ihim, abin da ya zamo kuma na Allah ne, to wannan shine suke sadar da shi zuwa ga abubuwan da suka tara su da Ubangiji. Sa'a ma ya hukumun, kai tir da wannan abu, wannan hukunci nasu, abin nan da suke hukuntawa tir da shi, wa ya gaya musu haka, a ina suka ga haka? Wannan shirme ne kawai suke yin sa, suka kirkira kawai daga jihar kansu. Na'am.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Na'am, wa kadhalika kama zuyyina lahum wa ma zukira zayyana likasirin minal mushrikina qatala awladihim shuraka'uhum. Yace haka nan kamar yadda aka ƙawata musu abubuwan da suka aka ambata, to haka nan zayyana likasirin minal mushrikina shuraka'uhum qatala auladihim, haka nan shuraka'uhum minal jinni, wato abubuwan tarayyawarsu da Ubangiji daga cikin aljanu, su wayannan abubuwan da suke tara su da Ubangiji daga cikin aljanu suka ƙawata wa da yawa daga cikin mushrikai karkashe ƴaƴayensu. Haka kawai su jinnu da suka tara su da Ubangiji suka ƙawata musu su dinga kashe ƴaƴayensu. Haka suka dinga yi lokacin jahiliya, mutum sai ya haifu, in an matarsa tana da ciki dama zai dinga burin ta haifi ɗa namiji, tana haihuwar ƴa mace haka zai ɗauke ta ije ya haƙa ya turmusa ta a rami ya binne ta. Shi yasa kaga yana daga cikin akbaru mafi girman zunubi da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wanda mutum zai yi shine mutum ya kashe ɗansa. Irin wannan wa'adin da suke yi. Na'am. Liyar duhum, domin ya halakar da su, wali yalbisu alaihim dinahum, domin kuma su rikita musu addinin su. Su wayannan shuraka'uhum min aljinni da suke musu haka suna yi ne don su halakar da su kuma su rikita musu addinin su. Walau sha Allahu, da Allah ya so, ma fa'aluhu, da ba su aikata hakan ba. Fazarhum wa ma yaftarun, ka kyare su da abin da suke kirkira din, ka kyare su da abin da suke kirkira din. Wato kaga nan wajen shi yasa kullun zaka duba gani shi sha'anin Alqur'ani zaga yana tafiya ne wato da shari'a da kuma ita haƙiƙa. Ita haƙiƙar shine wato jingina komai zuwa ga Ubangiji, domin babu wata halitta, babu wata zarra a cikin halitta da ta isa ta kauce wa muradin layi, abin da Allah yake nufi da ita a bisaɗi na haƙiƙa. Shi yasa kaga can wata ayar Ubangiji yake cewa i'ti ya ɗau an aukarhan qalata ataina da'iina, sama da ƙasa da abin da yake cikin su gabaki ɗayan su suka ce Ubangiji mun to muna masu miƙa wuya sai yadda ko mashi'ar Ubangiji ta yi da su. Wannan akan wato sha'anin wato akan matafiya ta haƙiƙan lamari kenan. A kuma zahiri abin da yake kan zahirin shari'a, doron shari'a, cewa kowane abu ana dangana shi zuwa ga Ubangiji ya sanya kowane abu yana da sababi. Allah ya alakanta abubuwa da sababai. Shi yasa a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullum miyassarun lima khuliqa lahu. Kowane mutum an yassare masa zuwa ga abin da aka halicce shi saboda shi. In kaga kana aikin alkhairi, to daman shi kenan, daman an nufi sa'ada da kai, arziki ne da kai tun a can. Idan kuma kaga ka taso kana aikin sharri, to daman kai ma kuma ka san makomaka dama. Shi yasa ita shine kamar yadda wato a cikin Manahilur Rashadi Shehu Mushehu a cikin Allah ya ƙara masa yadda yake cewa alhaqiqatu nazruhu libawatin al-umur wa shuhudul fi'l min Allah. Ita haƙiƙar ba wata abu ce haƙiƙa ba, wato mutum ya dinga nan ya dinga shuhudin haƙiƙanin al'amurka cewa tasarrufi ne na Ubangiji. Yace ita kuma wato ash-shari'atu, ya ce al-a'malu zahiratu allati marju'aha ila imtisal al-awamiri wajtinabun nawahi. Shi kuma yin ayyuka wanda shari'a ta zo ta umarce ka da su, wanda dukkaninsu makomansu shine bin umarnin Ubangiji Da kuma nisanta ga duk abin da aka hane ka da shi. To mutum ba dole mutum sai ya sanya kafafuwansa tsakanin shari'a da haƙiƙa. Amma in ka yarda shari'a ka ce kai za ka tafi kawai za ka yi yadda ka ga dama, to wannan ba sunansa haƙiƙa ba, sunansa kafirci. A ce mutum ya ce zai yadda ya ga dama, zai saba wa Allah, ai haka Allah ya kaddara gare shi, ko ya ce komai ɗaya ne, to wannan sunansa kafirci saboda ya bar annabi. A haƙiƙar mai shari'a manzon Allah. To sai ka ce kai ba ruwan ga mutum zai yadda ya ga dama, ya keta shari'a, ya bar sallah, ya bar abubuwan da suka saba wa shari'a, ya ɗauki allantaka ya jefa wa mutane. To wannan ya zama kafiri, kafirci ne wannan, saboda ai ya rabu da annabi, ya kauce wa koyarwar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi ko abin da ake so, so ake ka tsaya akan yadda sharu'u, yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ajiye, ya nuna hanya, so ake ka bi nan kawai. Abin da ake buƙata kenan. Shi yasa ita hakikar yadda suke ta ba wai irin abin da suke so ba ne hauka, a'a, ita zuciyarka ce za ta dinga ganin, wato mutum ya dinga shuhudin cewa dukkanin wani abu fa tasarrufa ne na Ubangiji, kuma wannan ba wani abu zai ja ka ba zuwa ga tsoron Allah, zai ja ka, zai sa ka ji ka daɗa taka tsantsan da Allah, saboda za ka ga cewa in kana cin haka baka sanya ƙarshen ka yake ba. Ya goban ka take, gobe Arafa take a gare ka, an jima Arafa take a gurinka, ya za a yi da kai, ya za a yi da kai baka sani ba. To wannan zai sa ka taka tsantsan, ka daɗa kula da lamarin Allah da lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsare mu. To mu je.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Su dai kafiran Maka a cikin irin wato mummunar aƙidarsu, Alƙur'ani yake ci gaba da gaya mana, wa ƙalu suka ce hazihi an'amu, wa'annan wasu dabbobi ne, wa harsun da kuma kayan noma, hijirun, suka ce ai wa'annan ababen tsarewa ne, la yad'amuha illa man nasha'u, suka ce wa'annan ba wanda zai ci wa'annan sai wa'anda muka so, min khadamatil awsan wa ghairihim, daga wa'anda suke wato hidima ga gumakansu da kuma wasunsu. Haka kawai suka kirkiri wannan abin, suka ware wasu daga cikin dabbobin ni'ima da wasu kayan noma, suka ce ba wanda zai ci wannan sai wanda suka so daga cikin masu wanda suke hadimai ga su wato gumakansu, biza amihin a rayawarsu, ai la hujjata lahum fihi, basu da wata hujja a cikin wannan. Wa an'amun, da kuma wasu dabbobin na ni'ima, hurrimat zuhuriha, da suka haramta hawansu, fala turkabu, wai ba za a hau ba, kasawa'ibi kamar sa'iba, wal hawami da hami. Haka kawai suka ware suka ce wa'annan ba za a hau su ba. Wa an'amun, da kuma wasu dabbobin daga cikin dabbobin nima da suka ware suka ce la yazkuruna smallahi alaiha, ai ba za a ambaci sunan Allah ba ma wajen yanka ta, wajen yanka su, bal yazkuruna isma asnamihim, suna yayyanka wato suna ambatan sunayen gumakansu, wa nasabu zalika ila Allah, kuma sai su dinga dangana wannan abin zuwa ga Allah, iftira'an alaihi, dan kage ga Ubangiji, sai jizihim ma kanu yaftarun, da sannan Allah zai musu sakariya abin da suke kirkira a kansa. Na'am.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Wa qalu suka ce ma fi butuna hazila an'ami Khalisatul lizukurina, abin da yake cikin wayannan dabbobi, suka ware wasu kuma dabbobin daga cikin dabbobin ni'ima, suka ce abin da yake cikin su almuharramatu wa hiya sawa'ib wal bahairu khalisatul lizukurina. Suka ce wayannan wato su sun haramta su ga kowa, sun keɓanta ne lizukurina ga mazajenmu, in ba maza ba ba wanda za su yi amfani da su. Wa muharramun ala azwajina, suka ce ai an wannan ababen haramtawa ne akan mata. Wa in yakun maitatun, idan ya zamo kuma shi abin da yake cikin su wayannan dabbobi ya zamo matacce ne, fahum fihi shuraka'u, suka ce to za su zamo suna tarayya ne da mazan da matan a cikinsa. Sai yajzihumullahu wasfahum, da sannan Allah zai saka musu wannan siffantawar da suke yi na halattawa da haramtawa. Allah zai saka musu, za su ga sakayyar abin da suke yi, wannan mummunan aiki da suke yi. Saboda shi ba wanda yake halatta abu ko ya haramta abu sai Allah. Allah shi kadai ne zai ce abu kaza haramun ne, abu kaza halal ne, sai kuma wakilan Allah, halifan Allah shine manzon Allah. Shi yasa ko idan ka duba a cikin masadur tashri'i gabaki ɗaya da malamai suka fitar da su, yanzu ka ɗauko masalan a cikin ɗauko ijma'i, shi kansa ijma'i wato ana karɓarsa ne, ko kuma in ce shi ma yana ƙoƙari ne wato ya bayyanar da abin da Allah yake nufi ko manzon Allah yake nufi. Idan kiyasi ne malamai suka yi akan wani hukunci, ba kawai ana yin kiyasin ne da ka ba, shi ma kiyasin akwai sharaɗansa, akwai duk malamai sun yi bayani, duk da yana koma ne zuwa ga abin da Allah yake nufi, manzon Allah yake nufi. Amma babu wani mahaluki da zai fito ya ce abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne, babu. Allah shine mai halattawa, Allah shine mai haramtawa. Shi yasa ko da za a ce wane mufti, wane mai fatawa ne, ba wai da ra'ayinsa yake halatta abu ko yake haramta abu, a'a, yana duba ne ya ji mai Allah ya ce, mai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Idan abin ba a gan shi wa ƙuru-ƙuru zahiran a littafin Allah ko sunnar annabi ba, to za a duba shari'a a ga cewa yaya abin nan za a iya masa mahalli a cikin kitabun lahi ko sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama. To su kuma duk sun zo sun wannan kage-kagen. Shine Allah ya ce sai da zihun wasfahum innahu haqiqa Allah hakimun gwani ne fi sun'ihi a cikin aikin san, alimun bi khalqihi ko masanin halittarsa ne. Shi yasa duk da wannan ta sauka akan su maguzawan Makka da suke wannan mugira aqida, to al-ibratu bi umumin lafazi. Idan kai yanzu haka kawai ka zo ka kago abu, ka kirkiro abu haka kawai, ya zama abin nan bashi da asali, la kitaban wala sunnata, to kai ma ka shiga cikin wayannan ka cikin zurin wayannan, ka biyo irin aikin su. Haka kawai ka kago abu, ka shirya abu, a'a ba haka ake yi ba. Yawwa, ana duba ne sai abu ya dace da alkur'ani ko ya dace da sunnar annabi. Kuma abin nan in an duba aiki ne na malamai, ba wai aiki ne na kowa da kowa ba. Ba aikin ke ne haka kawai ka tsaya ka ci ka koshi ka ce ai abu kaza bai dace ba ko abu kaza ya dace. Ina, aiki ne na malamai. Shi yasa kaga shehun mu Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa duk abin da na faɗa, duk abin da kuka ji an ce na faɗa, to ka auna shi da mizani na shari'a. Amma a wannan fa aiki ne na malamai, sannan masu takawa. Yace ku auna shi da mizani na shari'a, idan ya dace da koyarwar Allah da shugaba sallallahu alaihi wasallam to ku yi aiki da shi, idan bai dace ba ya ce ku ajiye shi. Haka Shehu ya faɗa. Sannan akwai wani zance na Shehu mu Shehu Tijani da yake faɗa, yake cewa yana daga cikin ƙa'ida, wata ƙa'ida ce wanda dukkanin usulu wato an gina su ne akan wannan ƙa'idar. Yace ƙa'idar kuwa ita ce annahu la hukuma illa lillahi wa rasulihi. Yace babu wani mai hukunci in ba Allah ba sai manzon Allah.
Maulanmu mun sha karanta wannan magana ta Maulanmu Shehu Tijjani, sananniya ce, cewa mai hukunci Allah, mai hukunci shine manzon Allah. Shi yasa duk abin da ya ce na faɗa, to sai ku auna su da mizani na shari'a, in ya dace ku karɓa, in bai dace ba shikenan sai ku ajiye shi. To amma kullum muna faɗa, a auna abu da mizani na shari'a aiki ne na malamai, ba wai irin mu ba, aiki ne na manya-manyan malamai. Sannan kuma malaman ma sai da takawa, sai mai insafi da adalci, don komai baya yiwuwa sai da takawa tukunna. Idan ba tsoron Allah babu insafi, ko da karatun mutum shirme zai zo ya kai. Allah ya samu dace. Samu je.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Na'am. Muje.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa qad khasira allazina qatalu awladahum safahan bighairi ilmi. Haƙiƙa wa'annan da suka kashe ƴaƴansu bitta hafifi kenan, ko kuma qatalu bitta shadidi kenan, suka kakkashe ƴaƴansu bil wa'ad ta hanyar yin wa'adu, shine in an haifa musu ƴaƴa mata su je su binne su safahan, suna yin haka kawai don wauta, shine jahalan dan jahilci, bi gairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba. Wa harramu ma razaqahumullah, suka haramta abin da Allah kuma ya ba su, abin da Allah ya azurta su da shi, suka haramta wa kansu, ma zukira daga abin da aka ambata, iftira'an alallahi, dan kage ga Ubangiji. Qaddallu, haqiqa sun bata, wa ma kanu mutadina, ko ba su zamo shiryayyu ba. Wannan ba shiryayyu ba ne akan abin da suke yi na wannan wa'adi da suke yi. Ta nan zaka fahimci wato shugaba sallallahu alaihi wasallama tun kafin aike ya zo, tun kafin ya cika shekara 40 alaihi salatu wassalam, Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya yin komai sai da umarnin Ubangiji, kuma yana cikin kulawar Allah. Kaga lokacin su Maka suna wannan aƙidar, su Larabawa, ta binne 'ya'yansu mata, sai ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, kuma kusan 'ya'yan shugaba alaihi salatu wassalam gabaki ɗayansu kafin wato shekara 40 kusan aka haife su, kafin aike ya fara zuwa. Kuma sai ya zama shugaba sallallahu alaihi wasallama kusan 'ya'yan an fara ne duk da mata. Kaga ita sai da Ruqayya, ga sai da Ruqayya, ga sai da Zainab, ga sai da Ummu Kulsum, ga kuma sai da Fatima, wadda ita sai da Fatima kusan ita ce ma ta ƙarshe a cikin bayyana. Kaga an haife ta shekara 35 da bayyana shugaba sallallahu alaihi wasallama, saura shekara 5 aiki ya fara zuwa aka haife ta, shekarar da aka sabunta ginin Ka'aba. Amma kaga saboda ka fahimci cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama tun tasowarsa, tun san da ya bayyana tsakanin sayyidina Abdullahi da sayyida Amina, yana cikin tsaron Allah. Kuma tun a wannan lokacin duk abin da zai sai da izinin Allah. Shi yasa tun da ka bayyana shugaba sallallahu alaihi wasallama har zuwa komawa zuwa ga Allah, duk aikin annabi sai a ɗauka sai a yi koyi da shi, ba wai sai bayan shekara 40 ba. Abin da zai daɗa nuna ma haka, kaga lokacin ƙwarai shawa ba su mai da tsiraici wani abu ba. Kaga da su Abbasu suka ce, ya Rasulullah, ka cire mayafinka Domin ka ɗora shi ko a wuyaye ne saboda ɗaukan abin da za a ake aikin Ka'aba. Sai shugaba ya ce inni nuhitu, an tsare ni, an hana ni gaban in dinga buɗe sirri na nan wajen. Yawwa, ya faɗi jannatin ya wato mazrufin ake nufi, kamar can da ake zancen alƙarya ne, to ai mutanen alƙaryar ake nufi. Shine ya halicci tsire-tsire ma'arushatin wanda suke a shimfiɗe alal ardi akan ƙasa, kamar irin su kankana, kamar irin su kabewa, kamar irin su gyaɗa, kamar darbejiya, kuka da sauransu. Sai ga su kuma a tsaye suke akan jijiyoyinsu, ba a shimfiɗe suke a ƙasa ba. Wannan hala haka nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci dabino. Nan wajen shi ake cewa adafal khasi alal ami, tunda ya faɗi nan gaira ma'arushatin, ai dabino ya fito, amma Ubangiji sai daɗa waro dabino ya daɗa faɗarsa saboda muhimmancinsa, saboda albarkar dabino, saboda dabino yana daga cikin abinci na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya yi wa dabino albarka. Su kansa masu harkar lafiya da yawa sun yi bayani akan irin mahimmancin cin dabino. Wa an sha'an nakhala, ya halicci dabino war zar'a da yabanya, irin kamar irin su gero, irin su dawa, mukhtalifan ukuluhu, wanda yake ƴaƴansa wanda yake abin sassaɓawa, wa habbuhu da ƙwayarsa, fil hay'ati a cikin siffarsa, wa ta'ami da kuma ɗanɗanansa, wanda za ga ƴaƴan ba su zamo sun sassaɓa. Yanzu kamar ka kalli gero, ka kalli dawa, ka kalli masara, za ga dukkaninsu sun sassaɓa a cikin kamanninsu. Wa zaituna da kuma zaitun, war rumana da kuma ruman. Duk wannan wato kayan abubuwa ne wanda suke masu alfarma, masu muhimmanci. Ƙarshen ta wasu a nan ba san ma ruman ɗin ba, ko ka san ruman kai? A gani bai san ruman ba. Mutashabihan, masu kama da juna, wanda za ga wato ganyensu yana kama da juna, wa gairu mutashabihan, da kuma wanda suke wajen ɗanɗanansu ba masu daga ‘'ya'yansa. Iza asmara, a yayin da yi ‘ya'ya, qabla Najd, tun kafin ya kai munzalin da za a ci ya nuna. Wa atu haqqahu yawma hisadi, ya ce sannan ku ba da zakkarsa a ranar girgiri a ciki. Idan kuma ya zamo kaya amfani da ban ruwa, misali ban ruwa kai wajen shayar da ita gonar taka, to wannan kuma shine za ka yi nisful ushiri. Idan kuma rabi kayi da kayan ban ruwa, rabi kuma kayi da misali an samu an zo an ciccire ta, kaga sai an cashe ta, an fitar da ita daga cikin wannan totuwar, to wannan suka ci, to sai ya zamo wato shi yauma din sai ya zamo kamar da ma'anar waqatu, ranar da za a girbe shi kenan, za a fitar da ita daga cikin wannan totuwar nata, shikenan sai a ba da zakar a wannan lokacin. Allahu a'lam. Wala tusrifu, Allah ya ce kada ku yi barna bi ida'i kullihi, wajen ba da shi gaba ɗaya, fala yabqa li iyalukum shay'un, ya zama ba ku rage wa iyalanku komai ba. Allah ya ce kar ku yi haka. An ce wannan kwa ta sauka ne akan shi Sabitu bin Qais. Ya je rabar, bai bawa ahalinsa komai ba. A sai Allah ya ce ka ai haka fa, wala tusrifu, kada ku yi barna, ba a yin haka. Inna Allah la yuhibbul musrifina, Allah baya son masu barna, su ne al-mutajawizina ma hudda lahum, masu ƙetare abu iya abin da aka shata musu. Ba a ce kai haka ba, ba a ce ka ɗauki dukiyar gabaki ɗaya ka bayar ba. Yawwa, illa man urifa bisabari, kamar yadda ya zo cikin Sahih Buhari ko, sai wanda aka sani da haƙuri zai iya juriyar haka ɗin, dan shi wani abun mukami ne. A yanzu sai da na Abubakar da za a yi hijira ba gaba ɗayan dukiyar sai ya biyo manzon Allah ba, komai ya ɗauko, gashi da 'ya'ya a Maka, ga su Abdurrahman, ga su sai da Aisha, ga sai da Asma'u, duk ga 'ya'yansa nan. Me ka me ya ban musu? Yace na ban musu Allah da Annabi. Ya ebo dukiyar gabaki ɗaya ya biyo shugaba, aka yi hijira. Da aka zo Madina, inda raudan manzon Allah take da iya masallaci duniya, to dukiyar sai da na Abubakar ce ta siyi wannan wajen. Shi sawa zai kamo darajarsa.
Amma kaga akwai wanda suka ebo dukiyar tasu ga baki ɗaya sai aka ce su kawo dai rabi. Yanzu Abdurrahman bin Aufin sanda aka za a tafi Tabuka, ai kaga rabin dukiyar sai ebo ya to da ita. To sanan zaka san fifikon sayyidina Abubakar akan kowa. Yawa, Allah ba mu albarkacin su. Na'am, je.
ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wa an sha'a min al'an'ami hamulatan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya halicci wato hamulatan, dabbobi masu ɗaukar kaya, min al'an'ami, daga cikin dabbobin ni'ima, shine ya ce salihatan lil hamla alaiha, wadda ake iya ɗora musu kaya. Yace kal ibil kibari, kamar irin manya-manyan raƙuma, wa farshan, da kuma ƙananan dabbobi, la tasluhu lahu, wadda su kuma ba sa iya ɗaukan kaya, kal iblis sigari, kamar raƙuma wanda suke ƴan ƙanana, wal ganami, da kuma awaki irin su rago, irin su tinkiya. Su wannan ba a yi su dan a ɗora musu kaya ba. In ka ɗora musu kaya zalunta su kai. Sun miyar farshan, su wayannan ƙananan dabbobin an ambace su da farshi ne, li'annaha kal farshi lil ardi, kamar su sun zama kamar shimfiɗa ne ga ƙasa, lidunuwiha minha, saboda da ƙasa.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Na'am, samaniyata azwajin shine ya ce asnafu kenan, badalun min hamulatan wa farsha, badali ne daga can hamulatan wa farsha. Can da Ubangiji yake cewa wa min al'an'ami hamulatan, Ubangiji ya halicci wato dabbobi daga cikin dabbobin ni'ima wanda suka masu ɗaukan kaya, wa farshan, da kuma ƙanana. Sai ya ce samaniyata azwajin, badali daga hamulatan ɗin. Sai ya ce wato su ne wato takwas, dangogi guda takwas, mina ba'an sunaini, wato daga cikin akwai biyu shine namiji da mace, mina ba'ani, daga cikin dangin tumaki shine rago da tinkiya. Wa minal ma'az sunaini, daga cikin kuma awaki su ma akwai ƙwaya biyu, shine wato ɗan taure da kuma akuya. Ƙul, ka gaya musu ya Rasulallah, liman harrama zukural an'ami taratan wa inasaha ukhra wa nasaba zalika ila Allah. To ga wane ne ya haramta su wayannan mazajen na wayannan dabbobin ni'ima, wani lokacin kuma matan su matan ya haramta su, kuma har zai dangana wannan abin zuwa ga Allah? A zakaraina harrama Allahu alaikum amil unsayni, yanzu su mazajen guda biyu shine abba'an wal ma'azu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta muku, amul unsayni, ko kuma mataye biyu daga cikin su, amma shtamalat alaihi arhamul unsayni, ko kuma abin da mahaifu shine cikin su matayen guda biyu suka tattare shi, zakaran kana au unsa, namiji ne ko kwamace. Nabbi'uni bi ilmin, to ku sanar da ni da wani ilimi mana, an kaifiyata tahrimu zalika, daga kaifiyar haramcin wannan, in kuntum sadiqina, idan kun kasance ku masu gaskiya ne, fihi, a cikin sa. Ai min aina ja'a tahrimu, wannan haramcin da kuke yi, ku ware wannan, ku ce wannan ba za a hau ba, wannan ba za a ci ba, wannan na mazajen mu ne, wannan mata ba za su ci ba, to ta ina wannan haramcin ya zo muku? Na'am.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Na'am.
أم كنتم شهداء إذ وصيكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wa min al-ibli sunaini, daga cikin kuma raƙuma su kuma akwai biyu, shine namijinsa da mace. Wa min al-baqari sunaini, haka su ma daga cikin shanu akwai wato ƙwaya biyu, shine bijimin sa namiji da kuma mace, ita ce saniya. Qul a zakaraini harrama amul unsayni, to ka ambata shin mazajen guda biyu ya haramta ko su matayen guda biyu, an mashtabalat alaihi arhamul unsayni, ko kuma abin da wato cikin mahaifin su matayen ya tattare, an kuntun shuhada'a, kai bari dai ko kuna mahabarta ne kuna nan, iz wasakum Allahu bi hadha, a yayin da Allah ya muku wasici da wannan, da hadha taharima, da wannan wato haramci da kuka yi, fa atamattum zalika, ya zama kun dogara akan wannan. La, ba haka ba ne, bal antum kazibuna fihi, bal dai ku masu ƙarya ne a cikin wannan. Shine ya ce fa man azlama mimman iftara ala Allahi kaziban, babu mafi zalunci daga wanda ya kirkiri ƙarya ga Ubangiji, li yudillan nasa, dan ya batar da mutane bi gairi ilimin, ba tare da wani sani ba. Inna Allah la yahdi al-qawmaz zalimin, haƙiƙa Allah ba shi da tar mutane wanda suke azzalimai. Na'am.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طعام يطعمه. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
To bayan Alƙur'ani ya faɗi irin munanan ayyukansu, to sai kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala nan zai yi bayanin abin da Allah ya haramta din. Shine Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu. Ya Rasulullah, ka ambata cewa ni cewa la ajid, bana samun fi ma uhiya ilayya, cikin abin da aka yi mun wahayi zuwa gare shi, bana samun wani abu muharraman, abin haramtawa, ala qa'imin yat'amuhu, absa wani mai abin, wani mai ci wanda zai ci, illa an yakuna maitatan bil ya'i wa ta'i, ko illa an takuna, ko illa an yakuna, sai dai idan wannan abin ya zamo mushe ne. Shine ya ce bin nasabi wa fi qira'atin bir raf'i, ya zo da nasaba shine maitatan, a wata qira'ar ita ma mutawatira maitaton, in ya zamo maitaton wato sai zama illa an takuna maitaton, ita kana sai ta zama tamiya kenan, bata da labari. Yine ya ce to sai dai idan ya zamo mushe ne, idan mushe ne to wannan an san daman haramun ne, au daman masfuhan, ko kuma jini wanda yake mai kwaranya, sa'ilan wanda yake mai kwaranya, bi khilafa gairihi, sabanin wani sakalkabidi wa hali, kamar wato hanta da kuma saifa, banda wannan. Kaga a nan wadan da ya ce mai tatun, wato sai sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama ta zo kuma ta yi ta khassase wani abu a cikin shi mushan. Shine kaga can hadisi yake cewa uhillat lana maitatani wa damani, an halatta mana mushe guda biyu, shine ya ce aljarad wal hut, shine fara da kuma kifi, su ne mushen da aka halatta mana. In kifi ne wannan ko ya mutu sai ka ci. Shi kuma damani din shi kuma wato shine alkabid wa dhahal, kamar yadda nan mufassir ya kawo a nan wadan. Ko kuma can hadisi da shugaba yake cewa huwa tsahuru ma'uhu alhillu maitatuhu, shi kogi, ruwan kogi ruwansa mai tsarki ne kuma mushensa halal ne. Duk dabbar da ya zamo tana rayuwa a cikin ruwa, ya zamo idan ta fito waje ba za ta rayu ba, ya zama ruwa ne tana fitowa waje tudu, to ta zo makasarta mutuwa za ta yi.
To wannan da sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama wannan halal ne za mu iya ci. Shi da mun da yawa na zubin Qur'ani yana zuwa da abu, sunna kuma sai ta hadisin sa. Yawa, ko kuma ya zo ai sunna ta yi kaidin sa, nan yayi laki sunna ta yi kaidin sa, ana samun haka. Ka kamar nan kenan, audaman masufan, ko kuma jini wanda yake mai kwaranya, aw laham khinziru, ko kuma naman alhanzir, fa innahu rijsun, haƙiƙa shi ne kazanta ne da tini, haramun ne cin naman alhanzir. Aw fiskan, illa an yakuna fiskan, ko kuma abin da ya zamo wato fiskan fasikanci ne, kaucewa ne, tawaye ne ga umarnin Ubangiji. Uhilla li ghairillahi bi, wanda aka yanka shi ba da sunan Allah ba, ai biha la ismu ghairihi. Faman tsarra ila shay'in mimma zukira, wanda ya buƙatu zuwa wani abu daga abin da aka ambata, fa akalahu, sai ya ci, gaira bagin, ba yana mai zalunci ba, wala adin, kuma ba yana mai ƙetare iyaka ba, fa inna rabbaka ghafurur lahu ma akala, Allah mai gafarta masa abin da ya ci ne, rahimun bihi, ko mai jin kai ne gare shi. Wayul haqu bima zikira bis sunnati kullazi nabin min as-sibai, an rintsar da sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama wato haramcin duk abin da ya zamo ma'abucin fira ne daga cikin zakoki, wa mihlabin, da kuma abin da yake da kamburai, min at daga cikin tsuntsu, wannan ma haramun ne cin su. Can kaga a cikin hadisin Abu Dawud, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an akali zinabin wa kulli zi mihlabin. Shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi hani ga barin cin dukkanin abin da ma'abucin fira, in dai dabba farauta ce mai fira, to haramun ne a cita, kamar zaki, kamar damusa, kamar irin su mage ɗin nan, duk haramun ne cin su, kamar irin su kare, duk haramun ne, duk ba za a ci su ba. Duk abubuwa ne masu fira wanda kuma suna da dabbobi ne suna yin farauta, duk wannan ba za a ci su ba. Su kuma mikhlabun min at-tsairi, kamar irin su mikiya ɗin nan, kamar irin su shahu da wanda suka daushi wa'annan, su ma duk ba za, duk irin wa'annan duk ba a ci ba. Wa alal ladzina hadu.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Nam wa alal ladzina hadu haramna kulli dhi zufrin. Allah ya ce haƙiƙa mun haramta dukkanin ma'abocin haɗaɗɗen ƙumba alal ladzina hadu, amsa wa'annan da suka yahudance, su ne Yahudawa. Wa huwa ma lam tufarriq asabi'uhu, shine abin da wato ƴan yatsunsu yake a haɗe bai rarrabu ba, kal ibli, yanzu kamar raƙumi, in ka duba kofatansa za ga ba a haɗe yake. Wannan ani kamar jimina, wannan duk za ga a haɗe yake. Saɓanin kaga kamar rago, akuya, za ga kofatansa za ga ya tsage. To duk wanda bai tsage bai zama a haɗe yake, to wannan Ubangiji ya haramta wa yahudu cinsa. Wa min al-baqari wal ganami harramna alaihim shuhumahuma. Haka nan daga cikin shanu da dankin ganamu, su ne tumaki, Allah ya ce mun haramta musu kitsansu, su ma an haramta musu, shine as-sarub wa shahamul kula, shine kitsansu, illa ma hamalatu zuhuruhuma, sai dai abin da can gadon bayan su yake ɗauke da shi, ai ma alika biha, abin da yake ɗamfara da can gadon bayan su, aw hamalatul hawaya, aw hamalatu hawaya, ko kuma abin da ya zamo wato ƴaƴan ƙananan kayan cikin su suke tattare da su, shine jam'a hawiya ko hawiyatu, aw ma talata bi azmin, ko kuma abin da ya zamo ya cuɗanya da ƙashi, wa huwa shahamul aliyati, shine kamar wato kamar kitse, kamar na ƙoda, fa inna, to wannan an halatta musu. Zalika tahrim, wannan haramta musu din da aka yi, da zainahum bi bagayihim, Mun musu haka ne, mun saka musu da wannan bi bagyihim, saboda zaluncinsu, ai bi sababi zulmihim, saboda sababin zaluncinsu, bima sabaka fi suratul nisa'i, saboda abin da ya gabata a cikin suratul nisa'i. Kaga Allah yake cewa fa bi zulmin minal ladzina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Saboda zaluncin su ne Allah sai ya haramta musu daɗaɗan abubuwan da aka halatta musu, da an halatta musu, amma saboda zaluncin su sai aka kuntata musu. Kaga a nan wajen wato zaka fahimci duk da yanzu babu wani hukunci da zai zo sabo, komai alkur'ani sunnan manzon Allah ta yi bayaninsa. To amma za ka fahimci cewa su yahudu kaga tsananin zaluncinsu ne sai Allah ya kuntata musu. Ashe kenan idan al'umma ta kifi akan zalunci, ta kifi akan zalunci da tawaye da Allah, wannan yana sa Allah ya kuntata wa al'umma. Za ka iya fahimta wato a cikin wannan zancen na Allah. Ashe zalunci da tawaye da Allah yana kawo Allah ya kuntata wa al'umma. Shi yasa sai mu kiyaye. Kaga abin da za mu gani na kuntata a gare mu, ashe mafi akasari duk da kawo mu ne mu muke janyo wannan abubuwa. Sai dai mu gyara, Allah ya tsare mu. Wa inna lasadiqun, haƙiƙa mu masu gaskiya ne fi akhbarina, a cikin labarin mu, wa mawa'idina, da kuma alƙawarin mu. Na'am.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Fa in kazzabuka fi ma ji'ta bihi ya rasulullah, idan suka sarifantar da janabinka, fa qul lahu, to ka gaya musu, rabbukum zu rahmatun wasi'a, ubangijin kuma ma'abocin rahama ce, ya rahama wadda take mayalwaciya, haisu lam yu'ajilhum bil uqubati, ta bigiran da Ubangiji bai gaggawa kama su da uquba ba. Wa fihi talaffufin bi du'a'ihim ila al-imani, kaga wannan akwai tausasawa gare su wajen kiransu zuwa ga imani. Ga su tawayen suke, amma sai aka ce fa kullahu, a gaya musu Ubangiji fa mai rahama ce, har yau Allah abu ƙofa abu da take, in kun tawo Ubangiji sai ya karɓe ku. Shi ba a rufe ƙofar tuba in ba mutum ya zo gargara ba. Yuqbalu tawbatal abdi ma lam yugargar, ana karɓar tuban bawa muddin bai zo gargara ba, ma'ana rai bai zo makogaro ba. In rai ya zo makogaro kuma an riga an gama. Allah ka tsare mu. Wala yuraddu ba'suhu, ba a juyar da azabarsa idza ja'a, in dai azabar ta zo, an alqawmul mujrimin, ga mutane wanda suke kafirai, su ne mujrimi na dan. Alhamdulillah. Amin. Amin.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم تحفظنا بما قضي
Alhamdulillah.